Hukumar Hizba ta jihar Kano yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kuma ina muku fatan alkhairi da fatan juma'a mubaraka tayyiba insha Allah. A yan uwa musulmi, kamar yadda kullum muke faɗa, hukumar Hizba hukuma ce umarni da kyakkyawa, hani ga mummuna. Wannan taken nata shi yake bibiyar lungu da saƙo da kwararo da ko'ina na mu'amalar zamantakewar al'umma. A kwana-kwanan nan, cikin sumame da muke ta fita, muna ganin wasu abubuwa suna ƙara yawa. Wato abin da ya fi ƙara ta mana takaici, yara ƙanana da muke ta gani a wuraren da bai kamata a ce a gansu ba, da kuma irin shigar da muke gani suke yi. Wannan shiga da suke yi wadda suke bayyana nau'i na tsiraicinsu ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Idan yara ƙanana a yanzu muna hana su su hau kan abin hawa su fito da cinyoyinsu, maza ne, maza a matsayinsu na maza, muka ce kar su yadda su fito da cinyoyinsu su suɓu a waje. Muna faɗakar da su da irin askin nan na rashin kyautatawa. To yau ina kuma ga ya mace wadda musulunci ya ce falmar'atu kulluha aura, ita mace gaba ɗayanta al'aura ce, ma'adal wajahi wal kafaini, in ka cire wajahi, fuska da kuma tafuka. Ke yan uwa baiwar Allah, Allah ya suturta ki, Allah ya yi miki sutura. Ɗa namiji ba a yadda ya ɗinki sama da ƙwaurinsa ya riƙa jan ƙasa ba, har ya je ya wuce ƙwaurinsa. Amma ke ya mace, saboda mutunci da shari'a ta baki da ba a so a ga jikinki, sai ka ce ya halatta ki yi ɗinki wanda zai rufe ƙasanki, har ma a samu kamu guda ya riƙa jan ƙasa. A tsari na shari'ar musulunci, in mace ta yi shigarta, ta sa mayafi ko ta sa hijabi ko ta sa zani, ya halatta ya riƙa jan ƙasa da ya kamu ɗaya. Amma namiji in yi wannan ya aikata haramun, har ma Annabi alaihi salatu wasalam yana kusantar da shi daga jahannama da azabar Allah in ba ya tuba ba. To sai gashi yaranmu suna ta irin wannan. Kuma kwana-kwanan nan muka samu wata, wato wadda ita fitsarewar ta yawa, har ma kwaikwayon arnan kafiran take yi ta hanyar shigarsu, ta hanyar sa tufafinsu. Wannan muna jan hankali, wadda ake kira wato Rahama Sadau, muna kiranki da ki ji tsoron Allah wajen wannan ɗabi'o'i. Sannan muna kiranki da nisatar azabar Allah. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce akwai sinfani, sai ce min ahalin nari, ya ce lam arahuma, sai ce qaumun lahum siyatun ka aznabil baqar yadribuna biha nas, sai ce wani sa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, in ji Annabi alaihi salatu wasalam. Sai ke cewa la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Da Hausa shine Annabi alaihi salatu wasalam ce akwai waɗansu sunfi na mutum guda biyu, ya ce ban gansu ba. Waɗannan mutanen, Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce akwai waɗansu mutane suna ɗauke da zabga-zabgan bulaloli, bulalar kamar gezar wato dabbobi na raƙumi ko kuma ka ce saniya. Ya ce suna dukan mutane, ishara ne na cewa waɗansu mutane za su zo nan gaba, in ji Annabi salatu wasalam, suna dukan mutane akan zalunci. Sai ce to ga kuma akwai mata za su riƙa fitowa da tufafi a jikinsu amma a tsirara suke, suna tafiya suna rangwada, sannan suna rangwado hankalin mai kallon su. Ya ce za ka ga kawunansu kai ka ce tozan raƙumi saboda abin da suke ƙarawa na gashi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce waɗannan mutanen matan ba za su shiga aljanna ba, ba za su ji ƙanshin aljanna ba. Ana jin ƙanshin aljanna daga tafiyar nisa, in ji manzon Allah ya faɗa da dalisa. To ina kira ku ji tsoron Allah, ragowar mata kar ku koyi da irin wannan. Ita kuma ta gaggauta jin tsoron Allah. Wai ba ta da waɗanda za su yi mata faɗa ne? Ba ta da masu nasiha ne? Wai ba ta da ba malamai na kusa da ita? Wai babu ƴan uwa, ba abokan arziki, ba kowa, ba kowa, mutum ya abin da yake so? Wallahi ta ji tsoron Allah. Allah madaukin sarki ya samu dace. Ragowar ƴaƴanmu kuma ku yi hankali, ku yi hankali, kar ku zaɓa faɗa cin azabar Allah. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.